Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ahmad ya maida Humaira can Legas, inda ya ce sai ta koma gida. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Yau ma kamar koyaushe Gibson da sauran abokansa suna falo suna kallon ball, sai ga Siyama ta shigo. Amna tana kicin tana girki. Ita tana mamakin yadda Siyama ke sintiri a gidanta. Fitowa ta yi suka gaisa, ta samu guri ta zauna. Amna ta koma kicin abinta. Gibson ne ya sosa gashin kansa mai uban yawa wanda ya gama ƙone shi ya dawo fari irin na 'yan bal. Ya ce, gashin nan na ya kamata na ɗan rage shi. Na ji ƙaiƙayi yake min. Ahmad ne ya kalli Siyama fuska ba annuri. Ya ce, ke sosa mishi gashin sa, menene amfanin ki? Siyama ta buɗe baki kamar za ta yi kuka ta ce, ni wallahi ba ya iska ba ce. Tsawa ya daka mata, sosa masa, karki bari na tashi. Siyama ta miƙe jiki na rawa ta tsaya a bayan Gibson, ta sa yatsunta ta fara sosa mishi sumar. Ido ya limshe ya ce, shi yasa nake son ka sarkinmu. Ka ji wani daɗi da taushin hannu kuwa? Amna ce ta fito, mamaki ya kashe ta. Siyama ta kalle ta ta ce, mijinki ne ya ce sai na yi, ta karasa da hawaye. Amna ta ce, ke kuma ga banza ko? Da Allah cire hannunki. Ahmad ya ce, tana cirewa ke zaki sosa mishi. Wallahi baka isa ba kai ɗin banza. Ta janye Siyama ta ce, tafi gida. Siyama ta fice da sauri ta tafi. Gibson ne ya ce, Anti Balaraba, me yasa kike mana bakin ciki ne? Dalla ka girmama kanka Gibson. Ogan na kuma bai isa ba bare ku. Ta ja zaki ta haura sama abinta. Washe gari Ahmad wani wanka ya ɗauka ya fito yana wani taku, sai bubbuɗe kafa yake yana boxing ga uwar gadara. Mashakur ne ya zo da mashin ɗinsa ya ɗauke shi. Tsabar ba sa jin magana, Ahmad baya ya juya ya hau mashin ɗin ta baya suka haɗa baya da Mashakur. Haka suke tuƙawa. Ga headphone ƙato ya saka a kunnensa yana jin waƙar Shaggy. Uban gudu suke yi a kan titi. Lokacin Amna ta je gidan Zuhura, a hanya suka haɗu. Mashakur ya ce, sai anti, da ƙarfi ya kwala. Da kallo ta bi Ahmad irin zaman tijarar da ya yi. Zagin ta yi da hannu ganin tana kallon shi. Kanta ta ɗauke ta shige Napep kawai tana girgiza kai. Su kuwa ba su tsaya ko'ina ba sai banki ya shiga ciki. Masu bin layi kowa matsawa ya suka bashi waje saboda sun ga neman rigima suke yi. Wani matashi ne yake waya da budurwarsa yana kusa da Ahmad. Ahmad ne ji yana cewa, baby, kullum zuciyata da ke take bugawa. Na ce ana buɗe zuciya da na buɗe miki kin gatawa yanda sanki yake dankara a ciki. Ahmad yana ji ya juyo da masifa ya ce, to dan uwarka sai ka je ga likita ya yanka maka a ƙirjin a gabanta ta gani. Wai kowa sai ƙarya, a gidan warwa zuciyarka take bugawa da ita a ciki. Mutum ne zai shiga zuciyar mutum ta buga da shi? Ina zuciya yar karama da ita za ta ɗauki nauyin mutum. Zaka wani ce da ita take bugawa a ciki. Da ƙarfi yake magana, kowa hankalinsa ya dawo kan sai dariya ake yi. Wani tsoho ya ce, yaro ka yi gaskiya. Wallahi wannan ƙarya ce ta shigo yanzu ta kalaman soyayya. Tsaki Ahmad ya fitar da kuɗi masu yawa. Wani ya ce, bawan Allah ka adana kuɗin nan. Kar ka haɗu da 'yan iskan gari. Mashakur yana gefe ya ce, ai mu ne da kanmu. Baka gani ba ne? Ai mu ne 'yan iskan da kanmu a nan. Waye sai ya zare mana ido? Aka yi shiru, matar tana ƙirga kuɗi. Tana ƙirga wa Ahmad kuɗi tana ajiyewa, ya galla mata harara. Ya ce, ke ni fa bana son Daudu. ‘Yar Daudu, idan ba za ki yi aikin ki ba, wallahi sai na kai ƙarar ki a kore ki a banza. Wai ke ma'aikaciyar banki har da wani sa gilas. Ke a dole kina samun salari. ‘Yan yara da ku kuna raina wa mutane wayo. Kuka sake kwanan nan bankin ku da tattalin arzikin ku sai ya durƙushe, mun daina ajiyar kuɗi. Duk ma'aikatan sun san Ahmad yana zuwa yana musu tijara. Shi yasa yana zuwa suke sallamar sa ya tafi. Suna gamawa Mashakur ya wani boxing suka juya. Ahmad ya ce, my man, waya mu je ko? Yana wani gadara, wandonsa an yi down kamar ya faɗo ƙasa.
Za su fita kenan sai ga Amna ta shigo, ita ma za ta ajiye kuɗi a bankin. Ahmad ne ya kalle ta kamar ba matarsa ba za ta wuce, ya riƙo hannunta tare da sa damtsansa ya sakalo wuyanta. Ya masifar kunyata ta a gaban mutane. Sai a yi mata kallon ma kamar wata karuwa. Fuskewa ta yi, ya ɗauke ta tak tare da saba ta a kafaɗa. Ya ce, "Mu je, watan kuɗin cefanen kika taho a zaki ajiye a banki ko zaki riƙa tarawa?" Saboda kar mutane su yi mata kallon banza, ta ce, "Don Allah ka ajiye ni. Ina matarka wai kullum sai ka ci zalina? Ka je gida na ajiye maka abincinka, ni ka ajiye ni." Ana kallon ta tana wutsul-wutsul ya waje da ita. Wasu suna cewa ƙanwarsa ce saboda suna yanayin kama sosai. Wasu kuma suka ce da gaske matarsa ce. Wasu suka ce ko dai karuwarsa ba. Wani ya ce ai kuwa wannan za ta sha wahalar zama da wannan bakin kadarar. Wani uba ne yana gani ya ba wannan auren ‘yarsa? Wajen mashin suka fito, kamar yana da hankali shi ya fara hawa mashin ɗin, sannan ya mata tsawa ya ce, "Hau." Haka ta hau bayansa, Mashakur ya fige su kamar zai tashi sama. Haka ya ringa kwantowa kan titi yana ratsa motoci. Sai ihu suke yi, Amna tsoro ya kama ta. Duk ta bi ta kankame Ahmad. Ya ce, "Wallahi idan baki sake ni ba sai na jefo ki a tsakiyar kwaltan nan." Kin sakin shi ta yi har suka kai ta a bakin gate. Ya ce, "Sauka." Ta sauka, ya ce, "Kina wasa da momi. Kina wasa da momi ta kawo ki nan kina wani yawo anyhow." Amna ta yi banza da shi ta shiga gida. Bai daɗe ba ya dawo ya iske ta ta baje a saman kujera tana bacci. Ruwa ya ɗebo a kicin ya sheƙa mata a fuska, ta tashi a firgice. Harara ya ɓalla mata ya ce ta miƙe ta wuce ɗaki. Hakan ta miƙe. A ranar da ta ga tijara kala-kala a cikin gidan saboda irin rashin mutuncin da yake ta tata mata. A unguwar Lagos, garin masu hannu da shuni, Momi tana zaune tare da Humaira a wani gida ɗan ubansu, wanda idan ka kalli gidan ka kalli gidan Ahmad dukkansa sai ka gan shi gidan talakawa ne. Humaira ce ta ɗauki waya ta ce, "Momi, bari na kirawo yaya na ji." Kiran shi ta yi, yana ganin sista ya ɗaga da sauri tare da furta, "Sweetie." Dariya Humaira ta ce, "Yaya na, ya kake?" Ya ce, "Ina lafiya sista, ya makaranta?" Ta ce, "Wai ka manta na gaya maka na yi kandi ne kullum sai ka ce a makaranta? Ya ina matarka? Za mu yi faɗa fa, ni ban san wata mata ba, kawai dai na san wacce momi ta kawo gidan nan. Kar ki dame ni, zan kashe wayata. Sorry yaya." Ke ba wani yaya, ƙauyanci ne, kar ki ɗora min tsufa da wuri. Wani yaya, ki kira ni Ahmad ɗina sak ko King. Mene wani yaya? Yaya to ai girmamawa ne, bana son wani girmamawar mutane a wajena, ke da Allah ka ware. Kawai sai ya kashe wayar. Yana tsaki. Mami ce ta kallo wayar ta ce, ai halin Ahmad sai shi. Na rasa inda ya gado wannan halin, Allah dai ya kyauta. Faratan Ahmad sun ƙara tsayi sosai. Amna tana zaune a falo yana kwance, ta jiyo ta kalle shi. Fuska ya murtuke, kallonsa ta sake yi. Tana ƙasa zaune ta jingina da kujerar da yake kwance. Kanta ya dafe tare da danna kanta ƙasa. Ƙara ta saki, ya fusge dan kwalin atamfarta ya zabga mata duka da shi. Layin da ke kanta ya kalla ya saki dariya. Ya ce, na san na fi ki daraja a wajen Allah. Duk iskanci na ke shirka kike yi. Yarinya, duk sallar da kike yi ba a karɓa, munafukar banza. Kullum sallah da karatun Kur'ani, ashe wurin bokaye kike zuwa. Shi yasa Allah ya haɗa ki aure da ni, ya ɗora miki ƙaddarar zama da mai cin ubanki. Allah ne ya san irin barnar da kike yi. Ni duk iskanci na bana zuwa wajen boka, bana ɗora kuru da laya. ‘Yan iska irin ku ne masu yi wa miji miya da fitsari saboda ku mallake shi ko? Amna ta ce, ni wallahi bana zuwa wajen malam, ƙarya kike munafuka. Ni na san ba banza momi ta auro min ke ba. Kin shiga uku kuwa, ke da jin daɗi sai dai ki gani a makwabta. Amna ta yi mukus ta miƙe tare da cire layin gaba ɗaya. Ta je ta cire na hannunta. Ta ɗaga rigarta ta zaro na kugunta. Baki Ahmad ya buɗe ya ce, kin shiga uku. Ke ba ma uku ba, kin shiga dubu. Ni babu ruwana da tsafinki. Ki mai da abinki, ke ce zaki ga ba daidai ba a duniya. Zuciyarki ba Allah. Oh, haka haka ana ganin ki shiru shiru da ke sai ɗaukan carbi da sallah.
Ana karatun Ƙur'ani. Ashe duk ba na tsoron Allah ba ne. Asubar bari za a jiyo muryarki har maƙota. Ya maƙale murya tare da gwada murya Amna yadda take karatu. Ashe ba na tsoron Allah ba ne. Wallahi dai sai Allah ya tambaye ki. Amna ta yi mukus. Ya ce, ai dole ki yi shiru. Ki kalle ni ki ce me? Wata rana sai Allah ya tona miki asirin abin da kike yi. Dariya Amna take yi, ta fara warware layin a gabansa da gurin. Ya kalli takardar mai rubutu ya ce, ga harafin alif da ya'un can, wato sunana kenan Ahmad, gashi can na gani. Amna ta tattara ta ƙone komai. Ya ce, a banza yarinya, yar bori, mutuniyar banza kawai. Hararar shi ta yi, ya miƙe ya bi ta zai dake ta, ta ɗaki da gudu. Ya ce, ki dake ni ki hana ni kuka, kin min asiri ina gani ido da ido, amma ki zo kina wani hararata, ni ban harare ki ba sai ni zaki harara, zaki fito ne. Washe gari Amna gajiya ta yi ta fito, lokacin zai fita ta ce, yau zaka neme ni ka rasa a gidanka, yau zan tafi gidan ubana. Wani farin ciki ne ya kawo Ahmad, ya ce, dan Allah da gaske yake yi? Ahmad ta ce, da gaske, yau a gidan ubana zan kwana. Wani murmushi ya saki ya ce, gaskiya ban taɓa sanin kina da kirki ba sai yau. Saboda haka yau dole ne ma na gwangwaje. Faɗa min me kike so? Amna ta turo baki ta samu waje. Ya ce, ai yau ko me kike so zan miki. Amna ta kama shagwaba ta ce, ko ma menene, ko ma menene ka bani kyauta, ko ma menene ka bani kyauta ina so. Ido zaro mata wasu farare tas sai da ta tsorata. Ya ce, gaskiya zan faɗa miki, ke albarka ce. Babarki ta iya haihuwa, ‘yar halak, haka nake so. Yanda kika faranta min yau, a ce ban miki kyauta ba, ai na yi asara. Ba ni da amfani. Dariya ce ta kama Amna, duk akan ta ce za ta bar mishi gida shine yake wannan murna haka. Wannan kiyayya wace iri ce? Tunaninta ne ya katse ya ce, shirya ki zo mu tafi na kai ki shopping, ki zaɓi duk abin da kike so na ban kwana. Dan Allah kuma idan kin tafi kar ki dawo har abada, kin ji? Amna ta ce to. Ya ce, ko momi ta ce ki ce a'a. Ke ba ‘yarta ba ce. Dan Allah Humaira ita kaɗai ce ‘yarta da ta haifa. Ki ce ba za ki zo ba, amma ke ba ‘yarta ba ce. Amna ta ce to. Ya ce, ina jiran ki. Da gudu ta je sama ta canja wata Arabian gown dark green mai adon stone. Ta sha kyau sosai. Mashin ɗinsa ya gyara ta ya fusge ta sai wani ƙaton mall. Tare suka shiga. Ya ce, ina jiran ki zaɓi duk abin da ya miki. Amna bata zaɓi komai ba, ta wuce ɓangaren gold ta zaɓi wata sarƙa mai kyau da zobanta da ɗan kunne. Ya ce, shikenan abin da kike so? Ta ce i. Kai ya girgiza ya ce, ki dai ƙara ɗauka. Haka ta ɗauka, ya je ya biya kuɗin suka tafi. Ya maida ta gida. Sai fita ta ce, to saka mun da hannunka, kaga an jima zan tafi. Ya ce, ai yau ba abin da zaki ce ban yi ba, tunda zaki bar rayuwata. Na huta, kawo. Mika masa ta yi, ya saka mata sarƙar da kansa da ɗan kunnen. Yatsanta ta mika masa ya sa mata zoben. Ya ce, kin yi kyau. Ƙarfe nawa zaki tafi? Amna ta ce ƙarfe 6. Good. Ya miƙe zai fita yana ta murna zai rabu da ƙaya ya huta. Amna ta ce, idan ka dawo sai na tafi. Ya ce to, ai da wuri kuwa zan dawo. Ya fita yana murna kamar an masa albashir da aljanna. Tun kafin 6 ya dawo ya shigo gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.